الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 22 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 9 ga watan Julai shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin a ƙa'idar Shi'a al-Isnai a Shari'a Su'alun wa Jawab, wallafan Abdulrahman bin Sa'ad bin Ali Ashathari, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Wannan littafi, kamar yadda muka sani, wajibi ne musulmi su yi ƙoƙarin sanin wannan addini na Shi'a da aka kafa shi don a yaƙi addinin da manzon Allah ya zo da shi, addinin da mabiyan shi ke ƙoƙarin cin mutuncin amintattun da annabi ya riga ya amince da su. An fahimci wannan da kyau ko? Dole ne ka san gaskiyan zance kuma ka aje komi a muhallin shi, komi a wajen shi. Duk waɗannan tsegunguma da kuke ganin mutane yau suna yi, wallahi zama da 'yan Shi'a ne. Mai mutunci, mai daraja, bai da wata daraja da mutunci a idanka shine ka zauna ka zagi wani, ka ɓaci wani. Su ne aka fara ji a bakinsu domin suke zagin sahabban manzan Allah ai. Allah madaukin sarki ya kiyaye. To kenan in ka san wannan abubuwan da suke yi kuma ka san irin miyagun aƙidin da suka ƙudurce, wannan zai taimaka maka 100% wajen ka tinkare su kuma ka iya warware abubuwan da suka gina wa mutane na ƙarya, na ɓanna a cikin zukata. Allah shi kyauta. Za mu tashi ne inda Mala ya ce wa jahara sha'iruhumul akhar faqala. An samu wani mawaƙin nasu ya fito ƙarara ya yi bayani da cewa jami'u sifatun rabbi fihi tajamma'at wa majtama'at illa li sirrin wa hikimatin. Dama muna magana dangane da kalmomin kafircin da suke faɗi dangane da haƙƙin Sayyidina Ali ko da cewa shi Allah ne. To wani mawaƙin 'yan Shi'a ya ce jami'u sifatun rabb, kun ga dukkanin siffofin Allah mahalicci, fihi tajamma'at, sun tattar gaba ɗaya akan Sayyidina Ali. Wata siffa ta Allah, halitta ne, kisa ne, kowane irin siffa ne, to sun tattar gaba ɗaya kan Sayyidina Ali. Kuma ijtama'at, ba su tattar ga Sayyidina Ali waɗannan siffofi na Allah ba, illa li sirri, sai sakamakon wani sirri, wa hikimatin, da kuma hamshakiyar hikima da ba kowa zai sani ba. Inda yake an bayyana maka kawai ka sani, ka sani, amma dai akwai sirri, akwai hikima. Kenan yanzu abin da suke son su tabbatar maka, Sayyidina Ali menene? Allah ne. Kenan yanzu kaji yan ɗariƙa suna cewa wani Allah ne, yan Shi'a su ma suna cewa Allah ne. Shi sa ke ganin yan ɗariƙa suna barin yan Shi'a su zo masallacin su su komi, har ma su yi maulidi, su yi zanga-zanga a tare. In har baka fahimci waɗannan abubuwan ba ko haka yi ta wahalar da kanka, ya za a yi a ce yan Shi'a suna zuwa masallacin yan ɗariƙa, yan ɗariƙa sun basu? To ba addinin su ɗaya ba ne? Ba dole ma su basu ba. In suka ce ba za su bar su ba, ai ya kamata a tambaye su, ku me yasa ba ku bar 'ya'yanku sun zo sun zauna tare da ku ba? Cin da kuma kuna cewa shehunan ku alloli ne, su ma suna ce ma nasu imaman alloli ai. Allah ya sauwaka. Malai karanta Da'iratul Ma'arif ash-Shi'iyya, juz'in farko, shafi na 153, na Muhammad Hussein al-A'lami al-Ha'iri. Shine wannan waƙa ya wannan taɓargaza. Allah shi kyauta. Malaci a tammatul kubra ala shiyukh Shi'a, ga wani babban alkaba'i da za a dirar da shi akan manya-manyan shehunan Shi'a. Iktashafa ba'd shuyukh Shi'a amran aziman fi kitabi Sulaimin. Wasu daga cikin malaman Shi'a sun fito da wani bayani mai girman gaske, al'amari mai girma a cikin wannan littafi na Sulaim. Ai mun ji bayanin littafin Sulaim ko, da.
Da cewa shine wanda ya fara yin rubutu a cikin duniyar 'yan Shi'a ma, har ma ya faɗi maganganu suna ƙaddara shi ba na wasa ba. Malai ce fara'au kashafahu qabla an yuqawwida asas at-tashiyya, menene at-tashiyya al-isna ashariya nafsa. Sun ga cewa su zo su fallasa wannan abin da ke cikin wancan littafin ne tun kafin shi littafin ya wargaza foundation ɗin wannan addini na Shi'a al-isnai a shari'a. Kun gane maganan da mala yake yi ne? Malaman Shi'an ne da kansu suka zo suka yi fallasa, suka yi tonin silili akan abin da ke cikin wancan littafi na Sulaim da irin ɓannan da littafin ya tattaro. Kuma sun yi wannan ne domin in sun bar littafin ba wannan tereren da fallasan da za su yi ma littafin, to shi littafin ya yi masa terere da fallasa ya wargaza tushen addinin su na Shi'a al-isne a shari'a al-ja'afariya. Kun gane? Sai su ga dace wanda cancantan su yi mashi irin wancan fallasa ɗin. Malai ce wala ta zunnu ayi halƙare annahu ta'alluhihim li amirul mu'minin Ali radiyallahu anhu. Kar ka ɗauka ma wai ƙoƙarin mai da sayyidina Allah ne da suka yi wai shine ma fallasan. La, li'annahum yusallimuna bi haza. Saboda duk wani ɗan Shi'a a duniya ma ya yadda sayyidina Ali Allah ne ba. Sai dan ya mai da kai sha-sha-sha ne, sai zo ce maka mu ba mai da wannan ba, ai mu ba aqidan mu ba ne. Sai ka ce to aqidan su waye? Gashi altafan ku. Duk wani ɗan Shi'a ya da wannan, kowaye. Wannan ita ce aqidan su. In ko kaga bai yadda ba ko, to ɗan zanga-zanga ne da ba a cincida shi ya kai wannan matakin imanin ba tukuna, amma ana tafa kan isa. Kun gani? Mala ce walakin al-khatar alladhi iktashafuhu fil kitab, hadarin da suka fallaso a cikin wannan littafi da suka zo suka fallasa suka tereren shi, annahu ja'ala al-a'imma 13. Sau da shi Sulaim a cikin littafin shi ya ce imaman shi a guda 13 ne. Su ko a'imma ɗin guda nawa ne? Kuma an ce al-isnai a shari'a, to ɗaya ƙarya yake yi. To wanne ne makaryacin? Wa hadhihi tammatul kubra allati tuhaddidu bunyan al-isnai a shari'a bisuqut. Yace wannan babban bala'i ne wanda yake barazanan rushe Shi'a al-isnai a shari'a tun daga foundation din shi. Wannan wata magana ce mai girma. In ɗan Shi'a zai ce maka guda 12 ne, sai ka ce a'a, littafin Sulaim ya ce 13 ne. Wanne ne kuka fitar a ciki? Wanne ne? Kuma kowane a'imma, kowane imami daga cikin a'imman Shi'a, saɓanin da ke kan shi ya fi saɓani 10 fa. Wasu sun ce shi ne, wasu sun ce ba shi ba ne. Domin waɗannan a'imma ba fa shugabanni ba ne, malamai ne. Ɗauki misalin Najeriya. Yanzu Najeriya ba shugabanta ɗaya ba ne? Eh, amma malamai fa ba da yawa ba. To idan mutanen Zaria suka ɗauki wani malami suka ce shi ne imaminsu ko, to mai yiwuwa mutanen Kano ba wannan suka ɗauka ba. Sai ga zamani ɗaya aka yi, amma a'imman da ake warewa su ne a'imma da ake yaba ma, ake kaza ake kaza, su kuma za ka same su da yawa. Shi za ka waɗanda aka zaɓa aka fi callara matsayinsu, aka fi yaɗawa a gidajen rediyo na Shi'a, to su ne waɗannan suka fi shahara kawai. Amma saɓanin da ke kansu Allah yawa da shi. Kisa in kai bincike dangane da duniyar Shi'a ko, to ina gaya maka ɗan Shi'a ba zai iya motsi ba gaba ɗayan ka miƙe za ka yi magana kan shi, ba abin da zai iya cewa. Amma matsalan mu ma ɗin da ya gamu ga irin mu ne, karatun mun ƙimi, binciken mun ƙimi, mu zauna ma a koya mana mun ƙi. Isa muke samun matsala. Yanzu ina da yaƙinin cikin waɗanda suke masallacin na a yanzu har wanda suke waje ma, zai wahala a samu mutum 10 wanda suka san da wannan saɓanin da wannan bala'in a cikin Shi'a, cewa su da kansu 'yan Shi'a suna cewa a imma ɗinsu nawa ne? 13 ne. Allah shi kyauta. Tambaya ta 9: kaifa kan bidayatu qawli shuyukh Shi'a bi naqs al-Qur'an wa ziyadatuhu wa tahrifuhu? Malai ce to yaushe ne 'Yan Shi'a suka fara ƙirƙirar cewa Alkur'ani akwai na ƙasa a cikin shi, ma'ana an cire wasu abubuwa, akwai ƙare-ƙare a cikin Alkur'ani, wai wasu sun daɗa, sun ɗiba abin da ba shi kenan ba sun kwarara a ciki, ko kuma an yi kongoba kwambaya da Alkur'anin an ɓata shi. Dama na aƙidansu ne, kowa ya sani. To a yaushe ne malaman Shi'a suka fara wannan maganar? Mun gano wannan da kyau ko? A yaushe suka fara? Malai ce laqad kanat bidaya fi kitabi Sulaim bin Qais. Farkon al'amara cikin littafin Sulaim dan Qais ne. Wa zalika bi riwayatayn faqat. Ruwayoyi guda biyu ne kadai ya kawo ya tabbatar da haka. Malai ce wa kadat an tudas an tan a tandasiru fa hayaha shiyukh Shi'a ala Ali Ibrahim al-Qummi. Wa kanat tandathiru, wannan aƙida iris ta kusa ta watsi, a waye gari ko ɗuriyanta ba a da shi. Fa hayaha shekhu Shi'a, sai aka samu wani babban malamin Shi'a mai suna Ali bin Ibrahim al-Qummi, shi zo ya fa mata ma'ul hayati ta taso. Kun gano wannan? Ita wancan aƙida an riga an mata kwab ɗaya, ta riga ta kai ƙarshe. To shine sai aka sami shi wancan malami ya yunkuro da ƙarfin shi ya zo ya tada ita, wanda shi malamin ya rasu ne hijira na da shekara 307. Gano wannan da kyau ku? Falƙur'an minhu nasikh wa minhu mansukh. Da ya tashi sai ya ce wai ai Alƙur'ani dama mun san yadda annasikh wal mansukh. Kun gano wannan? Kaga abin da ya fara da shi. Sai ka ce kuma gaskiya ne, ai Qur'ani ma ya faɗa ma nan sakh min ayatin aw nunsikha na'ati bi khairin minha aw mislaha. Ila an ƙala, haka yi ta jan maganganun yadda ka san alawan danko, har yana cewa wa minhu harfun makanu harfin, wa minhu muharraf, wa minhu ala khilafi ma anzalallah. Wa minhu, daga cikin Alkur'ani, harrafa makana harfin, an caccanza harafi a madadin wani harafin. Wa minhu, akwai jimlan da ma gaba ɗaya muharraf, an canza ta ba haka take ba. Wa minhu ala khilafi ma anzalallah, a cikin Alkur'ani ma akwai aya ko sura gaba ɗaya wanda a cikinta saɓanin abin da Allah maɗaukin sarki ya saukar ne ya kawo. Kuma duk wannan abin me ya sababar da shi? Rikicin siyasa ne, rikicin siyasa. Duk wanda bai gane wannan ba zai sa kanshi a cikin fitina. Shi'a matsalansu shine wane ne zai zama shugaba bayan Annabi, Abubakar ko Ali? Wannan rikicin me? Siyasa. Daga nan ne Shi'a suka haifar da bala'in da a yau a cikin musulunci an kasa kwantar da shi har yanzu, kuma ba zai kwanta ba har sai Mahadi ya bayyana. Mahadi na gaskiya ba fa nasu wanda ya shiga so kawai ba. Kun gano wannan da kyau ko? Haka za ta wannan hayaniya. Kuma a yau ka lura da kyau, duk wani bala'i da ke cikin musulmi aka rasa yadda za a yi da wannan bala'in, rikicin menene? Ba siyasa ba ne? Siyasa. Su wane ne gwamnati ke yi da su, su wane su kuma ba a san su ba, to suna son a san su ko da tsiya ko da arziki. Su wane ana hasashen an ba su kuɗi, su kuma su wane suna ta tada bala'i don ba su aka ba ba. Kun gano wannan da kyau ko? Amma ba da ko ba, wannan da shine kawai bala'in dai mutane. Wannan wata ɗabi'a ne na Shi'a ta saɗaɗo ta shiga cikin Ahlus Sunna, ita ce kuma samun ai maganin ta ko wallahi sai dai Allah. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Jama'a, lokaci ya ƙure mana, kusa alama in Allah kai mu gobe za mu zo mu tashi daga inda mu kwana. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.